Daga afka cikin wutar Allah ya suna da kyakkyawar zuciya, sun karɓi musuluncin da gaske suke yi, ba wai don wani burga ba ko don wani ya nuna musu fin ƙarfi. Dubi Sumama, Allah ya ƙara mai yadda, sahabi ne, kafin ya zama musulmi ya yi ɓanna mai girma, ya kashe sabon manzon tun a Maka, ya ba jama'a wahala. Yau sai gashi kawai hanya ta biyo shi ya afko garin Madina. Ya shigo har masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, jama'a ba su gane ba. Annabi yana ganin shi ya gane Sumama ne. A'a, ya gaya masa sahabbai ga fa abin da ke faruwa shine kaza. Suka ce a to ya kamata kaza a yi maganin shi. Annabi ya ce wa ku ƙyale shi. Ya tambaye shi, ya Sumama, a tashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah? Ya Sumama, za ka shaida ba a mutu da gaskiya sai Allah, kuma ni manzon Allah ne? Ya ce la, ba zan shaida ba ko ban yadda ba, kai annabi ne. Annabi ya ce to ku ba shi abinci kyakkyawa ya ci. Aka ɗaure shi a irin wannan fila ta masallacin Madina. Washe gari annabi ya sake dawowa ya ce, ya Sumama, a tashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah? Ashe ba ka shaida ba cewa Allah ta'ala shine an bauta shi kaɗai, ni ko manzon Allah ne? Ya ce na gaya ma ba zan faɗa ba, ban yi niyyar faɗa ko ba zan faɗa ba. Sahabbai abin ya dame su, suna neman su yi magani shi. Annabi ya ce ƙyale shi, a kame kyakkyawa ya ci ya sha, yana da ɗaure a cikin masallaci. Na uku manzo Allah ya sake zuwa ya ce, ya Sumama, a tashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah? Ba za ka shaida ba ba mu da gaskiya sai Allah, kuma ni manzon Allah ne? Ya ce na gaya ma ba zan shaida ba ko ban yadda ba. Annabi ya ce ga kunce shi ya tafiye shi. Wata hikima ta da'awa. Annabi ya ce ku sake shi ya tafiye shi. Wasu na cizza hannu da an yi maganin shi, kai yanzu Sumama ne ashe nan wani. Annabi ya ce kada a taɓa, kuma su masu biyayya ne ga shugabanci. Haka aka sake shi ba, ya kashe mutane, ya yi kaza ya kaza, ya tafi bayan gari. Yana zuwa kawai samu wani kududdufi na ruwa, ya tsaya ya wanke jikinsa, ya getta, ya dawo masallacin manzon Allah sama. Ya ga annabi na cikin masallaci, ya ce ya Rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Ce manzon Allah, na shaida ba a mota da gaskiya sai Allah, kuma kai manzon Allah ne. Annabi ya ce ah, ya Sumama, ya na ce maka har sau uku ina ce maka kai kalmar shahada, ka yadda ni manzon Allah ne, baka yadda ba. Ya ce shi Sumama ya ce manzon Allah, ya ce ya Rasulullah, na ɗauka musuluncin da ƙarfin shi tsiya ake shiga, a kama ni a yi kokowa da ni in ji jiki sannan in faɗa. Ina jira ne in ga ko da ƙarfi ake shiga. Shi ko addinin Allah la ikraha fi din, ba tilasti a cikin addini. Kaga shi wato in za shiga da gaske. Shi ya ɗauka da ƙarfin tsiya ake, bari ya gani ko za a tilasta mishi. In ko tilasta mai za sai dai ya mutu a haka, ba zai shiga ba, sai dai ya shiga dan ran shi yana buƙata. Haka kafiran da suke ba. Amma ne yanzu ya dukan tsiya zai miƙa wuya, duk rashin kunya shi wallahi. Amma su da gaske in suna yi suna yi, in ba sa yi ba sa yi. Haka yaje shi ma ya amfani da al'ummarsa. Wannan shine abin da ya kamata. Allah samu dace. To na ɗaya kenan, ɗalibin ilimi ya zama abun koyi a inda yake rayuwa, fi jami'i shu'uni, cikin dukkan al'amuransa. Tafiya sama ba irin tafiya ta takama ba, tafiya ta masu tsoron Allah. Kai dinga tinƙaho yana ɗaga kaza shi kaza shi kaza, ba haka. Ka ɗanɗan da kanka zuwa ga Allah tabaraka ta'ala. Sannan kuma duk wanda ya ganka zai koyi da kai. In ka je siyan kaya ka zo mai sauƙin al'amari, ba kai awa ɗaya ba ana ciniki a kanti da kai da mai abu sai da kaya, ya ta maka rantsuwa, kai ma ka ce ba za ka siya ba, haka haka. Ana son ka zama mai sauƙi dukkan al'amuranka. Zamantakewa ka da abokai ya zama akwai abin koyi, magana ka da al'umma akwai abin koyi, dukkan wani al'amari na rayuwarka ya zama cewa za a iya koyi da kai. Ba ka ce ba a ɗauki karatunka ba, ka ɗauki aikinka, wannan kuskure ne. Na biyu, abin da ake faɗa ake buƙata cikin abubuwa guda tara da ya kamata duk wani ɗalibi ya riƙe aiki da shi, salamatul qalb, ya zama zuciyarsa wankakkiya ce, tatacciya, qalbun salim, illa man atallaha bi qalbin salim. Sai wanda da zuciya kubutatta, wanda babu wani kulli da jin ciwo da haushi da hasada na al'umma. Ɗalibin ilimi kada ya haka. Duk wanda ga Allah ya ba wani, kai mai addu'a Allah ya tabbata mai da shi. In lafiya ce haka, in ilimi ne, kada ka ce Allah ya ƙwace nashi ya ƙara ma akan naka, ba haka. Ko ya jefa mai ciwo, wannan alama hasada ce. Yana ga cikin alama hasada, idan wanda kake mai hasada ya zo sai ga gaba ɗaya ka rikice, hankalinka ba zai kwanta ba.
Allah Allah kake a kawo gulmarsa a zage shi ka sa baki, to wannan alama hasada ce, hadari ne. To ya zama zuciyarka wankakkiya ce daga ciwon hasada da kulle da keta da mugunta da kata'i da jafa'i. Duk ba san ɗalibin ilimi da wannan alamomi munana a cikin ransa. Na biyu, qada'u hawa'ijin nas, ka zama cewa kana biyan bukatun al'umma. Kamar Allah ya hore ka ne kawai don kai mutane aiki. Wani yana buƙatar fatawa, ka sani, ka bashi. Wani yana buƙatar taimako, kana da shi, ka bashi. Shine abin nan qada'u hawa'ijin nas, ya zama mutum ne mai yawan biya wa al'umma buƙatunsu. Haka sahabbai suke. Abdullahi dan Abbas yana cikin ina itikafi ba, wani ya zo yana neman taimako, ya fito daga itikafin nan. Kaga ya fita ya koma gida ya fara harka itikafi, Allah ce ko? To amma ya ce gwamma itikafin nashi ya lalace, ya fi mai sauƙi da a ce wannan bawan Allah mabukaci ya zo ya kore shi. Ya fi lada a wurin Allah fiye da itikafin da yake kuma a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa wallahi biyan bukatun al'umma ba ƙaramin alkhairi ba ne. Allah ya baka wata dama, kana iya ɗauka kama hannun mutum ka kai shi ya samu aiki, kai ya samu wani abin da zai rayu a kan shi kai. Amma ba kowa yake da wannan ba. In ya samu ya haye, bai san kowa ya haye. Yi magabatan mu abin da suke yi. Na ba ku labarin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ƙara mai rahama, yadda wani bawan Allah ya je da sunansa ya yi ƙarya a bashi aiki, har ma ya ɗauki sani ɗin malam aka yi, sani ɗin malam aka yi, aka zo aka samu malam, wannan sani ɗin naka mun wana shakka kan shi. Ya ce gaskiya wannan sanin ba na ƙware na ba, amma ku bani in mai ta ƙware. Ba shi kenan ba? Ku bani in mai ta ƙware. Jibi zuciya mana wankakkiya tatacciya, an taɓa mutuncin shi ba. Ka je ka yi sanin ɗin mutum ba ƙaramin a doka aka kawo mutum ba ƙaramin shari ne zai kawo kan shi, za a hukunta shi gaya. Amma shi wannan bai dame shi ba, in dai zai samu shi ya rayu, ya san kuma abin da yake shi kenan, alhamdulillah. Tun da dai ya yi ta banza, ba ta kirkita ba, ba ta kware ta ba, to ku bani in mai ta kware. Malam ya mai ta kware kuma aka ba shi aiki. To irin wannan shine qada'i hawaijin nas wallahi. Kuma har yanzu Allah saka wa ɗansa da alkhairi a Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, ya tsinto irin wa'annan abubuwa ba ɗaya ba ba biyu. Jama'a za su zo neman aiki, tun ana zuwa a same shi ce kai ku daina ba kanku wahala, ina da sakatare, ku bashi shi ya rubuta takardar ku bani isani, ko ina za ka yi akai takardar nan. Kuma har yau haka yake, malam ya yi koyi da mahaifinsa, Allah saka mai da alkhairi. Har yau da ni ta hannuna wallahi na kai wani bawan Allah yanzu ya samu aiki, da kansa ya zo yana murna, yana ce ka gode ma Allah, taimakon Allah ne ya samu aikin yi. Saboda haka duk damar da Allah ya baka, kaɗa matsayinka na malami ko matsayinka na ɗalibin ilimi, kana da wata hanya za ka taimaka wani, wallahi kada ka yi wa kanka mugunta dan ka yi wa kanka, ka taimaka gwargwaron iyawarka, sai kai ma Allah ya taimake ka. To shine qada'i hawajina, ana buƙatar wannan. Na huɗu, alhazaru min ikhlafil wa'd, hattara mutum yayi taka tsantsan. Na huɗu, min ikhlafil wa'd, daga saba alƙawari. Kana ɗalibin ilimi ko kana malami, a kira ka lakca ƙarfe 10 za a fara, ba za ka zo ba sai 12. Me kake koya mutane? Wannan shi ke kashe ilimi wallahi. Gwamma ka je akan lokaci, in ba su fito baka tafiya ka, saboda alƙawari da kuma lokaci kaza. Akwai wata lakca da aka taɓa ta nan mata, aka ce ƙarfe 9, na ce 9 ne ko 9 ce? 9 ne. Na zo wurin 9 saura minti 5, ba abin da aka shirya. 9 tana yi daidai, ce to zan tashi, ko dai ku shirya ko mutum ɗaya ne, ba wai jama'a muke nema sai sun taru ba. Mutum ɗayan ya amfana da wannan alkhairin ya isa, ba sai ka tara mutane da yawa ba. Haka na sa suka haɗa wannan asifika aka fara wa'azi, sai daga baya jama'a suka fara zuwa. Ce kun ga matsalar kenan, kun ce 9, amma wai dama wai kai da an ce ma 9 ma ka ɗauka cewa za a fara 10 ne, in an ce 11 to 12 ne ba. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne ga ɗalibin ilimi. Kuma shi yasa kake ganin wa'annan turawan suka ci gaba. Wallahi malam, ko miti ake yi ba, shugaban ƙasa da ministocinsa idan aka sa ƙarfe 10 za a fara, ƙarfe 10 ne tana yi kawai za a rufe gate, ko mun girman ka ba za ka shiga ba. Shi yasa kowa yana taka tsantsan da shugaban ƙasa ya shiga kawai shikenan, kuma shi zai zo ƙarfe 10 da aka ce 10 daidai, ba zai ƙara ba. Mu ne musulunci ya koya mana wannan, ba wa'ancan kawai ba.
Amma mu yanzu mun saba, abin ya lalace, in mitin za a zo a yi ta zama a ɓata lokaci. To ɗalibin ilimi baya haka, yayi hattara, shine alhadaru min ikhlafil wa'd. Abu na biyar, alhazaru min khawarim almuru'a, yayi taka tsantsan da duk abin da zai zubar da mutuncin shi. Duk abin da zai taɓa mutuncin ka a matsayinka na mai neman ilimi, to kada ka yi. A neman a matsayinka na malami, ka yi hattara, ka yi taka tsantsan, musamman ma a irin wannan lokaci na siyasa. Za su kira ka su ɓata maka mutuncin ka. To mutum ya hattara, ya riƙe mutuncinsa, ya fi mai alkhairi. Domin ɗalibin ilimi baya zubar da mutunci haka nan kawai, yana da kima, yana da girma. Wata rana wani babban malami cikin magabata yana karantar da ilimi a cikin masallaci, sai ɗan khalifa ya zo ya jingina haka, yana ya muallim, ya kai malam, me hukuncin kaza? Ko kula shi ma bai ba. Ya ce har sai ya yi ladabi tukuna, ya zauna inda kowa yake zama, sannan a ba shi amsa. Kuma ɗan khalifa ne, ana iya ɗauko malamin na aje a rufe shi, amma ya nuna ƙimar ilimi ta wuce nan. Al'ilmu yu'la wala yu'la alaihi, yana da martaba, yana da girma ilimi. Ba ka zuwa kai fankama a kai ka nuna wai kai ilimin ba kai ba ne, sai a ƙyale ka. To irin wannan abubuwan da yake zubar da mutunci yana da yawa. Wani za ga abu ne kaɗan, malami mai mutunci, ɗalibin ilimi, yanzu misali sai ana rake ya shigo yanzu aiko, sai ya samu sandar rake aka getta mishi, ya hau kan titi kawai yana haka, yana haka, assalamu alaikum, ana gaisa da shi na shan rake. Yanzu wannan zunubi yayi, amma mutuncin shi ya zube a wurin masu kima. Ba za ka karɓi ruwaya shi ba, inda mutane ne masu karɓar hadisi. Kuma ga mutum yana hanya da 'yan mata suna ta hira har suna ba shi hannu ma ana tafawa, kuma ɗalibin ilimi ne. Ta yaya za ka karɓi iliminka? Ba kima a ciki. Duk abin da zai rusa ka, yi ƙoƙari ka nisance shi. Ko kuma a makaranta kana karantarwa, bayan yara sun tashi sai ka ce to Zubaida ta tsaya, za a koya mata ahalari, da kai sai ita a cikin aji. Wannan haramun ne, dan manzon Allah ya haramta wannan. Kaga dai yanzu addini yake koya mata ko da sunan addini, amma daga shi sai ita, na ukun su waye? Shaidan. Wannan zai zubar da mutuncin ka, kuma za a dinga tuhumar ka. Duk abin zai kawo maka tuhuma, ka nisance shi. To amma wasu ba su damu ba, ga ilimi Allah ya ba su, martaba daga Allah, amma suna wasa da ita, suna walakanta ta. Sai ga ilimin shi ma bai da kima. Mutane sun ɗauke ba ce malaman nan dala ƙyale su, wala ɗaliban ilimin nan ma me amfanin su? To kada ka je ka zubar da mutuncin ka har a rena ilimin da kake da shi. Abu na shida, ana buƙatar alhilm walilil janib, ana buƙatar tsananin haƙuri. Ɗalibin ilimi ya zama mai haƙuri. Wanda zai zo ya ci mutuncin ka, ya zage ka, ya yi maka abin da ya ga dama, to ka yi haƙuri, ka nema mai gafara man kana iyawa. Ya Allah gafarta mishi, na gode malam, Allah saka alkhairi. Ya zazzagi mahaifinka da mahaifiyarka, ba ka tashi za ka yi damar shi. Dan magabatan mu sun yi haka. Nan nan kusa shi kamar gumi har kafirta su aka yi, aka ce bai imani, imanin sama ba cikakke ba ne. Ya ce to in na yi kalmar shahada na dawo, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, aka ce to shikenan. Haka bai mai da martani ba. Imamu Shafi'i, na sha gaya muku a nan, a irin wannan majalisi ɗalibai sun fi 5,000 suna sauraron shi. Wani bawan Allah ya zo kawai ya tunkare shi, ya ce ya Imam, ya Imamu Shafi'i, anta fasiq. Ya ce kai fasiki ne. La haula wala quwwata illa billah. Imamu Shafi'i cikin natsuwa, ɗalibin Imamu Maliki, ya ce bawan Allah, idan abin da ka faɗan nan gaskiya ne, ni fasikin ne, ina roƙon Allah ta'ala ya gafarta mu. In ko abin da ka faɗa ba haka ba ne, ƙirƙiran ƙarya ne, Allah ne ke roƙo ya maka afuwa. Sai an jima. An gama da shi. To da za ka iya haka, da kaga ci gaba a cikin rayuwarka. A matsayinka na ɗalibin ilimi, ka riƙe wannan, za ka samu cin nasara. Abu na gaba, na bakwai, at-tawadu. Ana buƙatar ƙanƙan da kai. Duk yawan ilimin ka da kake ganin kana da shi, bayan Allah ya gaya mana wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, ba wani abu aka ba ku sai dan cikin cokali ba. Ilimin da kake gani, duk wani professor da yake tashi yayi bayani, yayi magana, abin da Allah ya bai dan mitsitsi ne ba, bai kai ya kawo ba, amma yana tunƙaho shi kaza ne, shi kaza ne. Ba a buƙatar wannan. Sai ba ku labarin malamanmu na zaure, ka ce Allah gafata mana, ya ce almajiri ne, kankan da kai ne, baya nuna kan shi cewa wani wata tsiya ce. Amma duk wanda ya girman kai ba sai Allah ya zarce shi ba. Ka dinga zagin mutane, kana nuna jahilai ne, ba san abin da suke ba, kai ne mai ilimi, sai Allah ya zarce ka. Mas'ala ya karama sai ta gagare ka, sai Allah ya kunyata ka a cikin al'umma. So da in ko kana son kunyata wani, Allah ya riƙe Allah, kana ganin kaza kaza kaza, kamar da aka yi wani bawan Allah babban malami, Karatunsa duk a sallah bai wuce daga Fatiha zuwa Sabbi ba. Sai aka yi wani saurayi ya zo gari mahadacin Alkur'ani, yana so ya nuna ya fi wannan dattijan karatu. Ya ɗauko Bakara yana yi, yana yi, mutane suka ce kai, malamin nan shi kuma za a same shi kullum cikin karatun daga Sabbi zuwa Nasi. Su ce kai, wannan bawan Allah malamin nan tsohon nan kullum sauka yake, amma wancan kaga shi har yanzu ma Bakara yake ma bai dawo ƙasa ba. Sai Allah ya kaskanta shi, mutane suka gane ba kowa ba ne wancan din dai da yake so ya walakanta, shine mai tsoron Allah, shine malami. Saboda haka mutum ya hattara ya gama mai tawaza, dan ya inga cewa man tawaza lillahi rafa'a, wanda yayi wa Allah ya kankanta da kai zuwa ga Allah, Allah sai ya daga shi. Wanda ya girman kai kuma Allah zai kaskanta da shi, Allah ya tsare mu. Abu na takwas na kusa da ƙarshe, at-tahabbubu ila nas, ka nemi ƙaunar mutane, ka yi abin da mutane za su soka kyawawa, kada ka dinga abubuwan za ka muzanta mutane har su kyamace ka a matsayin kan ɗalibin ilimi. Bari ba ku misali guda biyu. Akwai ɗalibai da suka dawo daga waje suka yi karatu, sun koyi ƙira'at, ƙira'o'in Alƙur'ani daban-daban. Sai ya zo masallacin su, an saba ana karanta Hafs ko Warsh, sai ya to da wata ƙira'a, ghairil maghdubi alaihim waladdallin ko wala haka, sai dai dinga canja abubuwa sun inganta. Amma fa wa'annan mutanen ba su da ilimin wannan abu, ya zaka musu sabon abu su har su karyata Alƙur'anin ma, ko ya kawo wani ma lafazin ma wanda ba za a gane ba. Su sun saba Qur'ani karanta da Allah yake cewa in ja'akum fasiqun bi naba'in fatasabbatu a wata qira'a, sai zai karanta wannan fatasabbatu, kaga saba wata bayyanu, sai wannan kuma yake wani bata Alqur'ani mai girma, yana bata Qur'ani. Wanda zamanin annabi ma wani abin ya faru da Umar dan Khaddabi, wani ya zo yana kanta Alqur'ani ya ji ba irin yadda annabi ya kanta da shi ba. Umar dan Khaddabi da ya yi ta haƙuri ya so ya cakume shi, sai da ya gama kawai ya riƙe wuyan shi ya ce zo mu je, na kana bata Qur'ani wurin manzon Allah, ban yadda ba, ni ba haka annabi ya koya min ba. Manzon Allah ya ga Umar dan Khaddabi ya riƙo mutum gam. Aka zo gaban manzon Allah ya ce iqra, kai karanta mu ji. Wannan bawan Allah ya karanta ya ce haka za unzilat, haka Allah ya saka da wannan Qur'ani. Umar dan Khaddabi kai ma karanta, shi ma karanta, aka ce haka za unzilat. Wannan Qur'anin an sako da akan harfa guda bakwai, shine wannan ruwayoyi daban-daban. Kaga rashin wani bai san wannan ba sai ya fara rikici da wannan. To in haka ne a matsayin kan ɗalibi ka dinga taka tsantsan, baka ka dinga neman kawai wai a san ka ne, a'a, abin da mutane suka saba ka bar su a kai, in dai ya inganta shikenan. Misali nan suna mazhabin Malikiya, sai ka je ka musu Shafi'iyya a cikin su, saboda me? Kai yanzu ka isa ka je can kai musu Shafi'iyya, ka kai musu Malikiya can, ba za su bi ka ba. Inda ka samu mutane matuƙar ba kuskure suke babbar su akan wannan abun, sai ga Allah ta'ala ya albarka cikin rayuwarka. Amma in ba ka ce ka watsa mutane a zo kyama ta shafe ka, to ka nemi soyuwar bayin Allah, ana buƙatar haka. Na ƙarshe da ɗalibin bayan ya haɗa wa'annan abubuwa guda takwas, abu na tara da ake buƙata gare shi, nashrul ilmi wal fa'ida, yayi ƙoƙari ya yaɗa ilimin nan, babu maganar ruwa. Dan kai ruwa Allah zai gara ka gobe kiyama. Allah ya baka ilimi zaka amfani da mutane, ka ki amfani da su, to zai zama ka waba'i a kanka. Wal fa'ida, duk abin zai fahimci mutane karanta musu, ka koya musu su iya, to sai ka samu alkhairi. Allah ya taimake mu. Sai mu je na nawa kenan? Na tara ko? Mu koma littafin mu. Na tara, an yarfa'ani Allahu darajatin, ka sa a ranka Allah ta'ala zai ɗaga darajarka inda kana neman ilimi, za ka samu darajoji masu yawa. Don Ƙur'ani ma ya gaya mana, wa zai tuna mu wani aya? Barakallahu fik. To Allah ta'ala yake faɗa kamar yadda Imam ya karanta mana, yarfa Allahu alladhina amanu, Allah ta'ala na ɗaga wanda suka yi imani, walladhina utul ilma darajat, wanda kuma suke da ilimi, ma abota ilimi, Allah zai ba su daraja kan daraja, daraja kan daraja. Ashe kenan ilimi ba abun wasa ba ne, in dai ka neme shi to Allah zai daga darajarka. Muna fata Allah ta'ala ya daga darajar mu gaba ɗaya. Abu na 10, an ahsila ala mirasul anbiya, mutum ya sa a ransa zai samu gadon annabawa, dan su ilimi suka bari, shi yasa su annabawa ba a gadon su, duk abin da suka bari ba a gadon su, sai dai koma can baitul mal muslimin, amma wani ɗansa ba zai gaje shi ba akan wannan dukiya da ya bari. Yace an ahsila, ka sa a ranka zaka samu daraja na ala mirasul anbiya, na gadan da annabawa suka bari. Ka sa a ranka lokacin da kake neman ilimi sai ka samu wannan daraja.
Shi ma akwai bayanai masu yawa. Na 10 ya ce wa hadha yadullu ala fadl ilmi, wannan yana nuna mana fallan ilimi, wal ulama, da kuma malamai. Anna lil ilmi maqamun azim, wannan yake nuna mana ilimi yana da matsayi mai girma fi shari'atina al-garra, a cikin shari'ar mu mai haske. Fa ahlul ilmi hum warasatul anbiya, su ma abota ilimi su ne magada annabawa. Wa fadlul ilmi ko wa fadlul alim, falala na mai ilimi wanda ya aiki da iliminsa, alal abidi, akan wanda yake mai bauta ne. Ku duba gani, wani mutum Allah ya hore mai bautar Allah, wanda ce na sani wallahi malam, in aka yi azhar ya dinga nafila kenan har sai la'asar ta yi, in yayi magariba haka zai dinga har sai an isha yana nafila. To irin wannan mutanen masu yawan bauta ga azumi Litinin Alhamis. To shi ne malakin na mana cewa falala na masu ilimi, na mai ilimi ga wanda yake mai bauta, mai yawan bautar Allah, akwai bambanci ba. Shine yake cewa kama baina sama'i wal ard, bambanci kamar tsakanin sama da ƙasa ne. Bambanci tsakanin malami mai ilimi mai aiki da iliminsa da mai yawan bauta, wanda shi bai kai shi wannan ilimin ba, da yaɗa ilimin da amfani da ilimin. To za ga wannan malamin ya fi wannan mai bautar, kamar kwatankwacin bayanan sama'i wal ard, tsakanin bambanci kenan. Allah ta'ala ya taimake mu. To wannan yana da muhimmanci mutum ya san wannan. Bari mu kawo wani hadisi mai tsawo shi ma, ya ce fa an Qaisin bin Kathirin, ƙarƙashin dai wannan magana akan cewa ka samu gadon annabawa, ilimi shine gadon annabawa. Daga Qais bin Kathir kale yake cewa qadima rajulun min al-Madina, wani mutum ya iso garin Madina, ala Abi Darda, ya zo wurin Abi Darda. Shi wannan bawan Allah ya taho daga ƙauyen su, ya zo ya samu Abi Darda a garin Madina. Abi Darda ko ya samu Abi Darda wa huwa bi Damashq, yana ƙasar Syria, Damashq. Shi Abi Darda fa qala, yake cewa ma aqdamaka ya akhi, me ya kawo ka wannan wuri na, me ya kawo ka? Fa qala hadisun balagani, ya ce abin da ya kawo ni wani hadisi ne ya isa mun, labari ya isa mun, labari ya isa mun cewa annaka tuhaddithuhu ar sallama, cewa ko wani hadisi na ji cewa kana ba da labarin sa ya tabbata hadisin daga manzon Allah sallama, tunda kai sahabban annabi ne. Muna gane bayani ko? Wannan bawan Allah ya zo ya samu Abu Darda yana Damashqa, ƙasar Siriya kenan. Ya tambaye shi Abu Darda da ya gaishe ya ce me ya kawo ka nan kai kuwa? Ya ce hadisi ne ya ise ni, ya isa zuwa gare ni cewa kana ba da labarin cewa musulma ya ce kaza. Ƙala yake cewa amma ji ita li hajatin, neman hadisin ne ya kawo ka koko a wata buƙatuwa ce ta kawo ka nan wurin? Ƙala la, ya ce ba wata buƙata sai wannan hadisi. Ƙala yake cewa amma qaddimta li tijara, ba ka zo ba ne neman kasuwanci? Ƙala la, ya ce ni ba na zo kasuwanci ba ne. Ƙala ma ji ita illa fi talabi hadha alhadith, ba abin da ya kawo ka sai neman ka san wannan hadisin da manzon Allah sallama yake faɗa, ya faɗa hannu ina ba da labari akan hadisin, shine kawai ya kawo ka. Wannan bawan Allah ya ce eh, shi abin da ya kawo shi kenan. Qala Abu Darda ke cewa fa inni sami'tu sallama yaqul, ya ce na ji to manzon Allah sama yana cewa man salaka tariqan yabtagi fihi ilman, duk wanda ya bi wata hanya ta neman ilimi yana neman yadda Allah kuma a cikin ilimin nasa, salaka Allahu bihi tariqan ila aljanna, sai Allah ya bi da shi hanyar shiga aljanna. In dai zaka ɗauko littafin ka ka taho makaranta ko ka zo ka saurari ilimi, to Allah ta'ala ya alƙawarin zai buɗe maka hanyar gida aljanna. Yace wa innal mala'ika, annabi yake wannan Abu Hurairah yake gaya wannan ba ga abin da manzon Allah ya faɗa. Yace wa innal mala'ika, lalle mala'ikun Allah, la tad'u ajnahatiha, suna sanya fukafukin su ridan akan ɗalibin ilimi, li ɗalibin ilm. Yanzu haka mala'iku sun zo sun ɗora fukafukin su a kawunan mu saboda darajar ilimi da muke yi, muka zauna muna sauraro. Yake cewa mala'iku suna sanya fukafukin su ridan li ɗalibin ilmi, saboda yadda ga ma'abocin ilimi, mai neman ilimi. Wa innal alima, ya ce kaga malami, la yastaghfira lahu man fis samawati, shi mai malami mai ilimi wanda yake aiki da iliminsa, mala'ikun da suke samman nan gaba ɗaya suna nema mishi gafara. Wa man fil ard, da wanda suke ƙasa suke tare da mu yanzu duka, su ma suna nema wa mai neman ilimi gafara. Hatta hitan, manzo Allah ya ce hatta kifi da ke cikin filma a cikin ruwa yana neman ɗalibin ilimi gafara. Innal ulama, To ga maganar nan, innal ulama, lalle kun ga malamai, warasatul anbiya, magada annabawa ne, shine gadan da annabawa suka bari. Innal anbiya, su kuma annabawa, lam yuwarrisu dinaran, ba su gadar da dinare ba, kuɗi ga al'umma suka bari wai a gada, wala dirhaman ko dirhami, innama warasul ilm, sun gadar wa al'umma ilimi ne. Faman akhadha bihi, duk wanda ya riko da ilimin nan, yayi ƙoƙari ya koya, akhadha bi hazzin wafirin, yayi riko da kaso mai tsoka a wurin Allah. Wannan hadisin Imamu Tirmidhi ya fito da shi a nan ba hadisin ka so ka duba hadisi na 2682, yana nan aje. To kun ga wannan yake nuna mana falala da matsayi na gadon annabawa shine ilimi. Faqad aujaba al-haqq subhanahu su'alahum, shi yasa Allah ta'ala ma ya wajabta tambayar malamai inda jahal, idan mutum ya jahilci wata mas'ala, bai gane wani hukunci, bai tambayi malamai. Allah ta'ala yake cewa me? Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ma'abota ilimi, shine ahlu dhikri ay ahlul ilm, in ba ku sani ba. Cikin suratul Nahl in ka duba aya ta 43 zaka same ta aje. Allah ya mana muwafaka. Da sauran lokaci ko? Dan mu samu mun tsaya, dan lokaci ya canja na sani. To abu na 11, bari mu karanta shi ma, an ahsila ila maqami khashyatillahi wa mahabbati. Dan adam ya sa a ransa lokacin da yake neman ilimi, an ahsila, zaka haɗu, zaka samu, za ka kai matsayi, ila maqami khashyatillah, zuwa matsayi na tsoron Allah, wa mahabbatihi, da matsayi ka samu soyuwa ta Allah. Allah zai soka kuma zaka samu wato tsoro na Allah Tabaraka wa ta'ala. Lokacin da kake neman ilimi, ya zama cewa a zuciyarka kana sa ran ilimin nan Allah sa ya zama hanyar tsoron Allah, ka ji tsoron Allah da shi, kuma ya zama Allah ta'ala ya soka akan wannan ilimi. To shi ma akwai bayani a ƙasa, ya ce an ahsala ila maqamil khashyatillah wa mahabbatihi. Yace al ilmu yurasul khashiya, shi ilimi yana gadar da tsoron Allah. Idan Allah ya taimake ka da mo kana ƙara ilimi, in dai don Allah mutum yake yi, da mo ko yana ƙara tsoron Allah. Saboda haka ilimi yana ƙara wa bawa tsoron Allah min Allah ta'ala, yana ƙara bawa tsoron Allah. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ke cewa dalili akan haka cewa ilimi na ƙara tsoron Allah, in Allah yake cewa innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Kadai wa'inda ke innama lil hasar, kadai a ƙa'ida ta ilimin masu balaga tana haifar da halhasar, keɓancewa cewa ba kowa ke tsoron Allah ba, tsoron Allah na gargaru sai malamai masu ilimi. Don baka san shi ba, ya za ka bauta mishi kuma? Sai ga mutum ya ta abin da ya ga dama, bai san Allah yana ganin shi, zai abin da yake so. To shine yake cewa Allah ta'ala yake ba mu labari a Qur'ani, inda ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, wanda ke tsoronsa kadai su ne masana Allah, malamai, cikin suratul Fatir aya ta 28. Saboda haka shi kenan tsoron Allah yana gadar da abubuwa masu yawa. Ina ganin ya kamata ya tsaya saboda abubuwan suna da yawa, ba ma mu yi magana ba akan laduba na neman ilimin. Insha Allah sati mai zuwa da sauran rakamin da abubuwa guda uku da suka rage mana, to za mu yi ƙoƙari mu shigar da adab kuma da ya kamata ɗalibin ilimi mai neman ilimi, inda yana son ilimin Allah ya mai albarka cikin iliminsa, Allah ya ƙara mai ilimi, to ya samu wannan. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Kun tsoron Allah sai Allah ta'ala ya sanar da ku. Ashe kenan idan akwai ilimi yakan ƙara mutum tsoron Allah. Amma idan ba ilimi za ga mutum yana abin da ya ga dama, ya taka shari'a yadda yake so saboda bai san hukuncin Allah ciki ba. Ina ganin za mu tsaya, idan ba wata tambaya sai mu kuma abin da in Allah ta'ala ya so, fatan mu Allah ta'ala ya sanya mu dace. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am malam.
Kamar yadda za ka ji ana cewa in za ka koyar, ka koyar don Allah ba don abin duniya ba.
Na'am.
To ya misali hukuncin wanda zai koyar a biya shi?
Na'am, malam yake tambaya waɗanda suke koyarwa, tunda an ce ana neman ilimi, in za a koyar da shi koyar da shi don Allah, to ya magan ɗaukan abin nan? Irin wannan misalan malamai sun ba da da yawa, kamar limanci ne, ko mutum ya halatta ya karɓi albashi ko bai halatta ba. Wasu malamai suna ganin a'a, da zai yi haka nan da ya fi alkhairi. To amma kuma a rayuwar da ake ciki, idan muka ɗora mai nauyin al'umma ya zo ya karanta da 'ya'yanmu, sai muka ce a kawai shi dai yi don Allah, amma magana kusisi ba za a bashi ba, karatun zai ci gaba? Ba zai ci gaba. Sai sa Abubakar sai lokacin da aka zama khalifa ya fito da kayan zai je ya nemi Arziki a ban ƙasa. Sahabbai suka dawo suka ce a'a. Ya ce a to iyali na mai zan ba su? Kun sa ni khalifan musulmi in zauna in yi hukunci, in yi kaza, in yi kaza, in zauna ban da komai, ya iyali na za su kasance? Akwai matsala. Shine aka yanke mai albashi a baitul mal muslimin. Kenan ya halatta a ba su, saboda kada abubuwa su rincaɓe su rikice. Shi yasa malamai a duniyar musulunci za ga inda aka ci gaba, ka je Maka ko Madina, akwai malamai da aka ɗauka irin wannan tsangaya ta ilimi. A cikin masallacin harami za ka samu malamai sun fi 500 ma. Can an ajiye malami, an girke, kuma ana biyan shi, duk wani larura sa an ɗauke masa, ya tsaya karantar da fiƙi kawai ake so. Wancan kuma Qur'ani zai karanta, wancan kuma hadisi, wancan sira. Da ka yi tafiya kaɗan za ka samu wani, sai ka zauna kawai ilimi a wurin. Har ma ka sha ilimin kan abin da ma zai rubuta maka takarda cewa kai karatu a wurinsa, shi kuma ya karatu a wurin wane, shi wane ya karatu a wurin wane, shi ma a wurin wane, har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda suna tuna damuwa da ansab, ilimi na dangantaka, ni waye mahaifina, wane ne, sai wane, sai wane. Yanzu nan muka rufe masallaci a ce kowa sai ya kawo babansa, kakansa na 10, akwai aiki. Har da ni mai magana ba, wallahi sai mun yi da gaske. Amma su Larabawa wannan abu ne mai sauƙi a wurinsu, ba ma su ba, wasunsu ma suna riƙe abu na ɗinsu, nasabinsu, ƙwaƙwalwa. Amma ba mu damu da wannan abu ba. Sai ka zo neman aure a saka a gaba, to kana son yare, alhamdulillah, to za ka ga mana babanka na 10, na ɗaya kaza, ɗaya ka ce ka fa jaraba wannan yare, ba za mu baka ita ba, na baka san asalinka ba, ko ba haka ba? Haka an ba shi wahala. To su wannan abin alfahari ne ga Balarabe ya lissafo kakansa na 20 ko 30. Fiye da haka ma suna yi wallahi. Eh, ban ji ba. Eh, ita ma ta yi ko ka ji ba? Ya sarauniyar Ingila ita ma ya ta lissafo. To mu ba mu damu da wannan tarihi ba, kuma yana da muhimmanci gaya koya ma yara kafin ka koma zuwa ga Allah. Wallahi haka na ba yara a sami a makaranta, da kyar wasu guda biyu suka iya abin nan. Iyayen ma suka dan Allah ga malam, mu wannan ba mu sani ba wallahi. Yace Allah saka mai bai ma yi ƙarya ba, na wani sai ya rubuta maka ma kawai ba a sanin ba, kuma wani za a tambaye ma duk sun mutu. Allah sauka. To yana da muhimmanci gaskiya mu dinga irin wayannan abubuwan, suna da muhimmanci a cikin addinin mu, dan ba ƙaramin alkhairi ba. Shi yasa sanadin nan kaga malaman hadisi suke damuwa da shi. Wane ya rawaito hadisi, waye shi, waye mahaifin shi, waye malamin sa, ina yayi karatu, duk fa sai an bincika. A ɗalibansa kuma su waye ɗalibansa, a wata shekara ya rasu, sai an gaya maka. Dan ka zo ka dinga shirme kana fifita wani malamin wanda yake ya zo daga baya akan wanda yake ya gabace je kai 200 ko 500. Yanzu wani sai ka ce a Imamu Sahih Bukhari, Imam Bukhari da Imam Malik, ya zaka haɗa su ma? Ka ga bambanci da yake tsakanin su ma wajen karni guda, ko Imam Muslim ko kaza ko kaza. Saboda haka ya kamata ilimin tarihi yana da muhimmanci, ilimin ansab, sanin dangantaka kai kanka ma tukuna, ka san iyayenka da kakanninka, yana da muhimmanci. Shi yasa ake so ka san tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wasu za ga ma sun fi sanin tarihin annabi fiye da tarihin iyayensu, saboda himmantuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kula mu Allah ta'ala ya gafarta mana. A shi matsayin ko abubuwan da yake damu Allah mana maganin sa. Ya Allah ta'ala ya gafarta mana zunuban mu. Wannan ƙasa da take tangal tangal, Allah ka tsaida ta. Kowa da bukatunsa a wannan wuri da muke zaune da ƴan uwan musulmi su ko ina, muna fata Allah ta'ala ya biya mana bukatunmu gaba ɗaya. Muna ƙara addu'a ga malaman marasa lafiya irin Sheikh Isaac Yunus Almadani da shi Chief Imam Sheikh Dr. Muhammad Suleiman Adam, shi ma da ya tafi ba lafiya, muna fata Allah ya dawo mana da shi lafiya, Allah ya dawo mana da shi lafiya, Allah ya dawo mana da shi lafiya, Allah ya ƙara mai lafiya. Da sauran waɗannan malamai ga su nan birjit, wallahi ba su da iyaka, musamman a cikin garin nan. Wasu su ma ba su iya magana kwata-kwata. Wani ma tun da aka ajiye shi ma gaba ɗaya ko abinci tana ake zuba mishi, an huda nan, daga nan kuma an sake koma nan, abin ma ya zama abin tausayi wallahi. Muna fata Allah ya sa zama kafara gare shi. Shine wato limamin unguwar Ma'azu, muna fata Allah ta'ala ya ƙara mai lafiya shi ma. Mu ma Allah ta'ala ya ƙara mana lafiya, bukatun mana alkai Allah ka biya mana, ƴaƴayenmu shiryayyun Allah ƙara shirye mana da su, wanda suka bauɗe Allah ta'ala ka dawo da su hanya madaidaiciya. Allah ta'ala ka taimaki mu taimakonka ya Allah. Ba mu da wata dabara, ba mu da wani ƙarfi Allah ta'ala, ba mu da wani wayo ya Allah ta'ala, mun miƙa al'amarin zuwa gare ka. Allah ka zaɓa mana shugaban na gargaru ya Allah. Muna ƙara roƙonka duk mutumin da zai shugabance mu tun daga kan kansila har zuwa sama zuwa shugaban ƙasa, in dai a ransa yana da nufi ya cutar da al'umma ka, ya Allah kaka bashi mulkin nan.
Ya Allah, kakka bashi mulkin nan. Ya Allah, kakka bashi mulki, ko waye shi ko dan waye kuma. Ya Allah, duk wanda yake da zuciya kyakkyawa yana so ya fitar da al'umma daga cikin kangin da take ciki, ya Allah ta'ala ka bashi mulkin nan, ko waye shi. Allah ta'ala ka bashi wannan mulki. Ya Allah, ka bashi wannan mulki. Allah ta'ala ka tsare tsarewarka, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Allah kada ka kama mu da abin da muke aikatawa. Ya Allah, kada ka kama mu da abin da wawayen cikin suke aikatawa. Allahumma ghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina. Allahumma taqabbal du'ana wa la tubna min al-kha'ibin. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم تقبل دعاءنا ولا تردنا من الخائبين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. اللهم لا تأخذنا بذنوبنا. اللهم لا تأخذنا بما فعلنا ولا تأخذنا بما فعل السفهاء منا. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم آمنا في نيجيريا يا رب العالمين. اللهم آمنا في نيجيريا يا رب العالمين. اللهم آمنا في جميع أوطاننا. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم رحماك رحماك بنا. اللهم تجاوز عن ذنوبنا يا رب العالمين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.